Ƙasar China da safiyar wannan rana ta fara gabatar da gagarumin atisayen soji mafi girma a tarihin kafuwar ƙasar ta China. An ɗaga manya-manyan tutocin ƙasar zuwa sama yayin da dubun dubatar 'yan ƙasar ke tsaye guri ɗaya suna rera taken ƙasar. Dubun dubatar sojojin ƙasar sun yi layi suna gabatar da faretin ƙasar cikin wani yanayi mai matuƙar ɗaukan hankali yayin da ake baje kolin makamai na kimiyya na zamani tare da tarin makaman missile tare da tankokin yaƙi. Ƙasar China ta yi wa taron inkiya da taron cika shekaru 80 da shan kashin ƙasar Japan a ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Ƙasar China ta alaƙanta taron da wani babban ci gaba da ƙasar ta China ta samu biyo bayan raunin da aka yi mata a ƙarshen yaƙin duniya na biyu, inda ƙasar ta mai da hankali gurin ƙarfafa matakan tsaronta tare da ayyukan soji da samar da manya-manyan makamai. Ana gabatar da taron ne a gaban shugabannin ƙasashe, ciki kuwa har da shugaban ƙasar Koriya Kim Jong-un, wanda ya kai ziyara tun a kwanaki 2 da suka gabata birnin na ƙasar a lokacin da aka gudanar da wani taro mai suna SCO Summit a birnin Beijing na ƙasar ta Sin. So amma a safiyar wannan rana shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya aike da saƙon gaisuwarsa ga shugaban ƙasar ta China Xi Jinping tare da ayyana shugaban ƙasar Putin da kuma shugaban ƙasar Koriya Kim Jong-un a matsayin sun ƙalubalance shi gurin zagayowa da farmakarsa ta baya, abin da ya ayyana a halartar taron da shugabannin ƙasar suka yi a birnin na China. Sun kafin ayyana saƙon taya murna da shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi, masana na ganin taron tamkar wani ƙalubale ne ga tattalin arziki da kuma ci gaban riƙe kambun Amurka a matsayin wata ƙasa mai cikakken iko, ko kuma in ce wata ƙasa 'yan sandan duniya wanda ake jiran yanke hukuncinta akan duk wani al'amari wanda ya shafi hukumomi a duniya. Masana na ayyana ƙasar Sin da ƙasar Amurka a matsayin wasu ƙasashe guda biyu mafiya girma masu yin kankan kan da juna a gurin nuna ƙarfin iko a nahiyoyin duniya. Biyo baya ga ƙarfin girgizar ƙasar da ta wakana a yankunan ƙasar Afghanistan, a jiya ma an samu wata ƙarfin girgizar ƙasa wadda aka ayyana matakinta da maki 5.2 ta faɗa a yammacin ƙasar ta Afghanistan, yayin da zuwa yanzu aka tabbatar da adadin waɗanda suka mutu a cikin abin da ya wakana na ibtila'in girgizar ƙasa a ƙasar ta Afghanistan sun kai mutum 1,400, yayin da har zuwa yanzu ake gudanar da ayyukan ceto a yankunan, yayin da aka ayyana ta'azzarar ayyukan ceto a ciki da wajen ƙasar ta Afghanistan, a lokacin da ƙasar Birtaniya tare da agajin wasu ƙasashe ke ci gaba da ayyana aikewa da kayayyakin agaji ƙarƙashin ƙungiyar da ke jagorantar mulkin ƙasar, wato Taliban, a ƙasar ta Afghanistan. Wata babbar university a ƙasar Amurka ta soke tare da korar waɗansu ɗalibai 'yan asalin ƙasar Palestine biyo bayan hukuncin da makarantar ta ɗauka na ayyana cewa babu gurbin karatun 'yan ƙasar Palestine a cikin ƙasar Amurka. Lamarin dai na biyo bayan ayyana katse dukkanin hulɗar doka da kuma jakadancin ziyarta waɗanda mahukuntan ƙasar Palestine suke yunkurin zuwa taron da za a gabatar a ƙasar ta Amerika, kasancewar taron na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a gabatar yayin da ƙasashen duniya ke cin alwashin ayyana 'yancin ƙasar Palestine a cikin taron da za a gudanar, wanda zuwa yanzu adadin ƙasashen da suka amince da kafuwar ƙasar Palestine a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta sai kai ƙasashe 147. To sai dai ƙudirin ya zo da cikas biyo bayan katse dukkanin wata biza da ke da alaƙa da stamfi wata fito da ƙasar Palestine wanda shugaban ƙasar ta Amurka ya ɗauka a baya-bayan nan, kasancewar abin da yake nuni da alamun goyon bayansa ga ƙasar Isra'ila biyo bayan abin da ya zargi ƙasashen duniya da aiwatarwa na ayyana 'yancin ƙasar Palestine, wanda suke ganin tamkar wata kyauta ce za a ba wa ƙungiyar mayaƙan Hamas.